Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 18. Na marubuciya Maryam Annur wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Haka ma yau da daddare bayan sun yi shirin bacci ya sun fara bacci sai ga kiran Husna. Aliyu yana jin ƙarar wayar zuciyar shi ta soma buga, da sauri ya ɗau wayar tare da saka ta a silent ya koma ya kwanta. Duk da ya saka wayar a silent hakan bai hana wayar vibrating ba. Ganin hakan ne yasa ya kashe wayar gabaki ɗaya. Da abin da yake Aisha na kallon shi amma sai tai kamar bata gani ba. Babu jimawa sai ƙaramar wayarsa ta soma ruri. Ita ma nan Aliyu ya tashi ya kashe ta. Aisha ce ta tashi tare da ce mishi, me yasa ka kashe wayoyinka? Na ga ana kiran ka ai. No, kar ki damu, kawai ki baccin ki, gobe zan yi kira. Daga haka ya kwanta. Okay ta ce, ita ma ta gyara kwanciyarta tare da tunanin me za ta yi wa Husna ne. Dan dole sai ta koya mata hankali dan ta ga abin nata ya fara wuce gona da iri. Dan ta ga bata kula ta ne. Yes ta faɗa da ɗan ƙarfi sakamakon tuna yadda za ta gama da ita cikin ruwan sanyi ba tare da wani tashin hankali ko faɗa ba. Ki jira ni Husna, za ki gane shayi ruwa ne yarinya. Ke har kin isa ki ce za ki raba ni da mijina? Allah ya kai mu goben sai na yi maganin ki. Washe gari da safe Husna ce mun sammako tana sallah ta dawo faɗin Aisha wai ta zo wurin Aliyu. Jiya da daddare jikinta ya tashi amma tana ta kiran shi bai ɗaga ba. Har saƙo ta turo mishi amma bai ɗauka ba da dai sauransu. Aliyu kuwa sai faman bata haƙuri yake. Aisha da ke gyaran falo bata tanka musu ba ma sai ci gaba da gyaran ta take. Amma da abin da suke faɗa tana jin su. Bayan ta gama ta haɗa breakfast sai wanka ta sauka. Duk wasu na nan kuma da gani ba ta da niyyar tafiya. Dariyar mugunta Aisha ta yi da ta tuna abin da ta shirya ma Husna. Husna kuwa tana can falo da Aliyu sai faman mita take masa. Wai wannan na mata ciwo sai wannan na mata ciwo. Daga ta nuna nan sai ta nuna can. Aliyu tun yana ce mata sorry har ya gaji ya zuba mata idanuwa. Aisha bayan ta kammala jera abincin kan dining ta dawo falon tare da sanar da Aliyu. Breakfast fa ya zama ready, ya zo su ci. Husna na jin haka sai ta ƙara murere cewa wai ita ga mai ciki. Aliyu zai yi magana kenan sai Aisha ta dakatar da shi ta hanyar cewa, no Makin, ka bar ta yau kaɗai, ka bar ta yau ne kaɗai mu yi breakfast ɗin tare. Ba ma wannan ba, na mata nata na musamman wanda ita kaɗai za ta ci don na masu ciki ne. Gabaki ɗayan suka tsaya suna kallon ta don ba su yi tsammanin haka ba. Me aka ya kuka tsaya kuna kallo na ne? Kawai dai na ga tana shan wahala cikin bata bacci da daddare kuma bata iya girki da kanta kuma ko an mata bata ci sai dai na wani ne. Hakan yasa na fara bincike kan maganin wannan matsalar tata. Kuma na samu maganin kuma daga babban mace ce ta ce ne mata girki da shi. Insha Allahu za ta warke har ta haihu ba za ta ƙara jin wani abu mai kama da laulayi ba. Kaga shi ne ma yanzu na dafa mata da shi. Za ta ji daɗin shi sosai. Dama akwai maganin laulayi shine ta ce mun babu, ya faɗa tare da fuskantar Husna daga baki ɗaya ta shiga ruɗu kan magana Aisha wanda har ta rasa me za ta ce. No, babu maganin laulayi haka ne, amma akwai irin nata wanda tana shan farfesun nan za ta warke garau abinta. Tana gama faɗan haka ta tashi tare da zuwa dining ta fara zubawa. Ko da ta zo zubawa Husna sai da ta saki murmushin mugunta sannan ta zuba mata farfesun kayan cikin da ta haɗa mata ita kaɗai. Sannan ta kira su da su zo ta gama zuba musu. Ba tare da tunanin komai ba Husna ta zauna kan kujera tare da jawo filet ɗin farfesun gabanta. Sabon kwaɗayi ya tashi, bakinta har wani yawu ne yake taruwa. Bata yi wata wata ba ta sa a baki. Ai wani irin ta ji kanta ya ba da sakamakon wani irin bala'i da ta ji a bakinta wanda har ƙwaƙwalwarta sai da ta ji. Ba abin da ya faru kanta sai wannan ranar da ta shiga ta ɓata wa Aisha girki. Dan kuwa yaji ne na fitar hankali a cikin abincin. Har wani ɗaci-ɗaci ma yake yi a ciki.
Da sauri ta haɗiye bakinta, ta ɗauki kwaf ɗin ruwan da Aisha ta ajiye mata kusa da ita soma sha. Amma maimakon ta ji sauƙin abun sai ta haɗu da wata irin bala'in a ciki. Za ta zubar kenan Aisha ta ce, "No, ki haɗiye, magani ne, ta ya za ki zubar? Wani irin gishiri ne a cikin ruwan nan." Husna saboda abin da take ji ma ta kasa magana, sai ma ƙoƙarin barin wurin da take. Aisha na ganin haka ta yi saurin cewa, "Ina za ki tafi kuma bayan baki gama ci ba, taɓawa fa kika yi." "No anti, na ƙoshi, ba zan iya ci ba." "Kamar ya ba za ki iya ci ba bayan na sha wahala na girka miki, shine za ki ce ba za ki iya ci ba?" Aisha ta faɗa da muryar tausayi. Aliyu ganin haka ne ya sa shi cewa Husna ta zauna ta ci ko da rabi ne, tunda Aisha ta sha wahala ta dafa. "No, ba zan iya ci ba, babu daɗi fa, kuma ɗaci kamar an saka wani abun a ciki." Aliyu zai yi magana kenan Aisha ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Babu damuwa, dama na saba in dafa mata abu ta ƙi ci, wanda na rasa gane me yasa, kuma ma ta ya kike son magani yayi daɗi? Dama an ce zafi shi ke cire ciwo. Baki san yadda na sha wahala wurin neman wannan maganin ba. Da kin sani da baki ce ba za ki ci ba. Ki daure ko kaɗan ne ki ci, zan ji daɗi. Amma in ba za ki ci ba babu damuwa, zan zubar." Ta ƙare maganar da murya mai sanyi irin ta an maka abu baka ji daɗin nan ba. Ganin haka ne Aliyu ya ce Husna ta koma ta zauna, ta ya za a sha wahala wurin nema mata magani amma ta wani ce ba za ta ci ba. Ganin yadda ya haɗe fuska ba alamar wasa ya sa Husna ta koma ta zauna tare da kallon abincin ba tare da sanin me za ta yi ba, don gaskiya ba za ta iya cin wannan abincin ba. Banda ɗaci da yajin da ke ciki, ko gishiri babu balle magi. Ganin ba ta da niyyar ci ne sa Aisha ɗauke plate ɗin tare da matsawa kusa da ita. Ta fara ɗebowa tana saka mata a baki. Duk da Husna ba ta son buɗe bakinta, Aisha sai danna mata bakin take har sai da ta buɗe. Sai ta zuba mata a baki. Da zarar ta ga tana buƙatar ruwa sai ta zuba mata ruwan gishirin da ta haɗa mata a gefe. Nan da nan Husna ta fara kuka, amma Aisha bata bar ta ba, sai faman ɗura mata take. Da zarar ta ga Aliyu zai yi magana sai ta saurin cewa, "Dama matar ta ce ba lalle ta iya ci ba, sai an mata dole, amma da zarar ta cinye to fa lafiya ta samu da yarda Allah." Da jin haka Aliyu kuwa sai ya shiru da bakinsa, dan shi ma karan kansa ya fara gajiya da wannan rikicin na Husna. Gwara ta sha magani shi ma ya ɗan huta wa ran shi. Aisha sai da ta tabbatar Husna ta sha rabin farfesun tukunna ta rabu da ita. Ta tattara kayan ta kai su kicin. Plate ɗin da cup, don kar tsautsayi ya sa Aliyu taɓa su ya gane ba magani ba ne. Duk ta gyaggyara su. Husna tana ganin Aisha ta shiga kicin ta yi amfani da wannan damar ta bar ɓangaren gabaki ɗaya. In banda kuka da hura bakinta ba abin da take. Ko da ta isa fat ɗinta, direct banɗaki ta shiga tare da ɗaukan brush ta fara dirzar bakinta, don har yanzu wani irin ɗaci da yaji take ji a bakinta. Ganin har tsawon minti 30 ta ɗauka tana dirza bakinta, amma still tana jin wannan zafin wanda bakinta har ya fara fashewa ne ya sa ta barin banɗakin ta tafi kicin tare da buɗe firij. Yogurt da lemo masu zaƙi ta ɗauka wanda ta san zai canza mata taste ɗin bakinta. Shi ta fara sha. Duk da haka wannan taste ɗin yana nan a bakinta. Ganin ba zai ɓace ba ne ya sa ta haƙura da shi ta koma falo tare da kwanciya kan kujera. Ta soma tunanin abin da Aisha ta mata. Kuma ta yi alƙawarin sai ta rama. Ba dai suna gida ɗaya ba, sai ta mata abin da zai ɓata mata rai ita ma. To tun daga wannan ranar Husna ko da wasa bata sake zuwa fat ɗin Aisha ba, har girki ya zo kanta. Haka nan Aisha bayan ta yi sallar magariba da Isha ta kwalliya ta nufi fat ɗin Husna. A can ta ci abinci abinta har ƙarfe 11 Aisha na can kuma ba ta da niyyar dawowa fat ɗinta. Dan hira ma suke da Aliyu. Husna tun tana kallon lokaci tana ganin abun kamar da wasa, don dai kawai Aisha ta gane ta kuma ta ga dan dai Aisha so take ta gane fa ba lokacin ta ba ne. Amma ta ga fa Aisha ba ta da niyyar tafiya. Har ta fara zarya daga ɗaki zuwa falo.
A zuwan ita za ta yi bacci. In kuma bata ga ya biyo ta ba sai ta ƙara komowa falon. Gabaki ɗaya ta rasa ya za ta yi da Aisha. Tunda ta yi mata hannunka mai sanda amma ta ƙi ta gane. Aisha kuwa tana sane da duk abin da Husna ke yi amma sai ta yi banza da ita. Ta kamar bata gane me take yi ba. Dan ta ce yau sai ta kai Husna makura. Yadda take mata ita ma haka za ta yi mata daga yau. Duk abin da ta yi mata to ita ma sai ta yi mata. In ba ta so ta gyara, in kuma ba haka ba to kuwa haka za su ƙare. Dan ta rantse ta daina raga mata tunda ita ba hankali ne da ita ba. Bata san ya kamata ba. Sai 11:25 ta bar ɓangaren su ta koma nata. Ko da ta tashi idan kawai ta tusa wa wasu na bakin ciki ta ce wa Aliyu ya raka ta. Ba za ta iya tafiya ita kaɗai ba don tsoro take ji. Banda cika da batsiya ba abin da wasu nake yi saboda bakin ciki ko magana ta kasa. Tana ji tana gani ya raka ta har ɗinta tukunne ya dawo. Wannan kwana biyun da suka wuce haka Aisha take tsoro da abubuwa. Duk abin da ta san Husna ta yi mata to shi take yi kuma ba laifi sosai yake ɓata ma Husna rai. Wanda da girki ya ƙara zagayowa kan Aisha, Husna bata taka ta zo wurin Aisha ba har ta gama girki ta karɓa. Hakan ne sa Aisha daina abin da take mata tunda ta daina mata. Yanzu zama suke kowa na ɓangaren shi. Ba abin da ke kawo wani ɓangaren wani. Duk da zaman sun nan bai hana Husna yin makirci ba. Dan duk abin da ta san zai sa su yi faɗa to sai ta yi wa Aisha. Aisha ta ɗauka Husna za ta shiga hankalinta amma ina abin sai ma ƙara gaba yake yi. Domin Husna sosai take ɗaukan huɗubar baba. Dan sun rantse ko yaya ne sai sun cire Aisha daga gidan, wanda kuma sun kusan cimma manufarsu tunda ba a rana ɗaya ba, ba biyu ba sun samu saɓani tsakanin Aliyu da ita. Zaune take kan kujerar ɗakin ta, Husna ce ke ba Lubna labarin abun farin cikin da ya same ta, wato ciki da take da shi. Saboda ba ta nan ne shi yasa bata same ta ba. Saboda zubar da take yi ne bata lura da irin kallon da Lubnan take yi mata ba ne. Sai gaya mata abubuwan da take son cimmawa akan cikin nan wanda da yawa daga ciki ta samu. Sai da ta kai aya tukunna Lubna ce mata kallon sama da ƙasa tukunna ta ce da ita, ashe ke shashasha ce ban sani ba? Kamar ya shashasha, me kike nufi? I mana, yo in ba shashasha ba wa ya ce miki yanzu ana aure kawai? Ana aure kawai sai an haihu. Wani fa ban gane me kike nufi ba, ki yi min bayani. Kin ga dukkan ki ɗin nan to kina haihuwa zai ɓaci. Kin ga wannan ƙirjin naki da kike ji da shi ko baki sa bura ba yana na a tsaye yana da kyan gani, to wallahi kina haihuwa za su zube su koma kamar silifas. Kin ga yanda nonon babu yake, to ke ma haka naki zai koma. Kar ki ga yanzu yana ta rawar ƙafa a kanki dan kina da ciki ne. Ki yi tsammanin haka zai miki bayan kin haihu. Dan kuwa duk wannan soyayya za ta koma kan bebin, ke kuma ko oho. Ki tsaya ki mun bayani ta yanda zan gane. Ke baki ga Aisha ba yanda take da kyau? Har yanzu kamar wacce bata taba aure ba kullun ƙara kyau take? Baki ga yanda yake gujewa ɓacin ranta ba? Kin ga har yanzu fa bata haihu ba, amma gabaki ɗaya bai damu ba. Me hakan yake nufi? Husna ta tambaya. Abin da nake nufi bai damu da haihuwa ba. Kuma kina haihuwar nan kin zama tsohuwar yayi. Ke ce wahalar bebi, kuma wahalar bebi kaɗai ma ta ishe ki wallahi. Nan fa Lubna ta soma ɗora ta kan keken ɓera tun bata ɗauka ba ta fara ɗauka. Sai yanzu ita ma abun ya zo kanta. Nan fa ta fara sake-sake. To amma Lubi ya kike ganin za a yi yanzu tunda dai ciki ya riga da ya shiga. Kuma baba tana son amfani da wannan cikin ta fitar da Aisha. Da kuma cikar burinmu na zama ni kaɗai a gidan Aliyu. To ai bata ɓaci ba, har yanzu zaki iya cire shi ciki kuma ki cika burinki. Kamar ya ban gane ba. To bari in gaya miki, za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne yarinya. Kamar ya ni fa har yanzu ban fahimta ba. Kawo kunnen ki ki ji.
Daga haka ta soma raɗa mata magana a kunne wanda nan da nan fuskarta ta mamaye da farin ciki. Tas suka tafa. Sannan wasu ta ce, amma ba kya tunanin za a gane? Ke da Allah wa zai gane in ba ke ba ce za ki faɗa, wa zai sani? Ke dai ki yi abin da na sa ki kawai za ki ga aiki da cikawa. Yanzu wa ke zama? Wa yake ta wani kuma boka? To shi kenan, yanzu kamar yaushe kike tunanin za mu a aiwatar da wannan shirin? Ko gobe kika ce, ni ina ready ne. Zan kawo miki maganin, kawai ki san yadda za ki yi. Baba ta zo ranar, kuma Aliyu ma ya kasance yana gida rana. Sannan kar ki faɗa wa kowa. Daga ni sai ke, kin gane? A kar ki damu, ba wanda zai ji maganan nan. Daga ni sai ke. Yauwa 'yar gari. To ke fa, to ko ke fa, kin ga ko ita baba ba za ta san me ya faru ba, sai dai ta ji labari, don kuwa in kika kuskura kika faɗa mata, to fa ba za ta taɓa barin mu mu ci gaba da plan ɗinmu ba. Dan za ta ce miki za ta yi maganin matsalar ne har cikin ki ya girma ba za ta kawo miki har cikin ki ya girma ba za ta kawo miki mafita ba. Kin ga kuwa in ciki ya girma ba za ki iya zubar da shi ba, sai dai ki haife shi. In kuma ba haka ba to sai dai fa ki mutu. Cap, karan hauka ne ya cije ni da zan faɗa mata? Ke kin san irin burin da take da shi akan wannan cikin kuwa? Ai da in faɗa mata zan zubar da cikin nan, gwara na ce mata na kashe wani, dan wallahi ba za ta taɓa yarda ba. To kin ji dai, sai ki yi hattara da bakinki, ki iya ji, ki iya gani. Ki.